Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu
Dama kawai abin da ya sa na zo na same ka akan kayan kiɗan nan.
Eh. Eh, na me?
A kayan kiɗan mu na DJ ai mun samu guri, an ba mu tsohuwar makabarta.
Auto gyara ta zaki kenan motar ko?
A'a. Ai updating ɗinta za mu yi kawai mu buɗe gidan gala don income su dinka shigowa, kuɗin shiga ba.
To ba da ni ba.
Eh?
Ba da ni ba, ba zan bai ba.
Wallahi sai an biya.
To ai ni abin da ke wace ce ta baku wurin?
Eh, yan wasan mu ce.
To ba zai yiwu ba.
Sai an bayas.
To shikenan. Shikenan. To bismillah.
Eh?
Bismillah.
To ai ba kai ka bayar ba. Ba na sa.
Amma ni ne na koko? Ni ne na ko. Ka san Allah yanda na je na kwaso kayan nan, Allah ba mutum ba uban da ya isa in kuma in ɗauki wannan kayan ma in bashi. Kayan sun tafi kenan.
Wallahi sai an ba mu. Wallahi Allah.
Kai, kwantar da hankalinka, in rashin kunya kake ji, lokacin da muka tashi a garin nan. Sabo wakilin tauri ka za su baka labari. Abokan ka za su gaya maka labari lokacin inda gajarau ya zo yana mana kiɗa a garin nan, ka gudu ake yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sara na kyauta na tashi da na kuskure hayaki ya fita sama rikito ƙasa rikito me wallahi na shiga yan bori billahi lazi ka kiyaye ni wallahi zan maganin ka.
To ai kai wannan harkar daba ce, mu harkar gala ce, harkar wasa. Allah wallahi. Allah.
Ba Allah ba zan, Allah ba zan ba.
Wallahi ko a ba mu ko in kona gidan.
Ye?
Gidan mu wallahi. Ko kuma in toki rawanin ka ya tashi wallahi.
Ka toki rawanin ya tashi?
Wallahi.
Ka amma ko da na karya ka, na rantsi da Allah da na karya ka. Na rantsi da Allah. Na rantsi ka san Allah ba zan ba da kayan nan ba.
Wallahi dan lokacin ka ya wuce, wallahi sai ka ba mu mun ci gaba da harkokin.
A'a, ai ku je kuna kiɗa akan matattu.
To menene bacin tun yaushe sun abun nan makabartar ta tsufa.
Sai kuma ce lokaci na wuce.
Mutane nawa ne suke gina gidaje kuke ba su guri dan Allah dan Annabi ka zo.
Ni ko in kai mun wagin nan sai zan ji haka na tashi. Kai wallahi ka kiyaye.
Wallahi lazi la ila in ba sai ka bani ba.
35,000 na sai da ita.
Dan Allah.
Wallahi Allah.
Cap ɗin gaskiya ta yi daraja.
Ai dole ta yi daraja saboda tinkiyar ƙosasshiya ce. Kuma akwai maiƙo.
Sosai ma kuwa.
Dan da na je ma rububin tafi masu saya suka riƙa.
Dan Allah.
Wallahi Allah.
Gaskiya ne.
To wayan tambaye ki.
Ina jin ka.
A ina kika samu wannan tinkiyar?
Ai dai in baka labari. Wannan tinkiya da kake ganinta.
Eh.
Tinkiyar ƙawar babata ce. Sai da na bari bata cikin gidan na salallaɓa na je na cafko ta na ba almajiri ya kawo.
Kai! Ƙawar babaki?
Ƙwarai.
So. A lallai, lallai a jinjina miki. To. To shi kenan, kin ga kuɗin nan?
Ina gansu.
To su zan je in kai wa Ilisu.
Kai mai.
Idan muka ji duk abin da muka yi muka haɗa ke zan gaya miki duk yanda aka yi.
Shikenan.
Ilimayen fim.
Ah, ka dawo ne?
Eh, na dawo.
San da dawowa.
Yawa.
Ya na ga kaman kana cikin damuwa.
Amarya, sha'anin yaron nan ne Ilu.
Eh.
Ilu zuwa yi da shi da wannan tawagar tasa waɗanda suke yin kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wai Ilu ya rasa inda za su je su yi gala, ya rasa inda za su je su yi kaɗe-kaɗensu, su yi asharallansu, su yi iskancinsu, idda ransu yake so. Wai sai makabartar nan tamu wacce take wajen gari, tsohon makabarta, wai a nan ne suka je suka dasa gangunansu.
Makabarta. Anya aljanu bai shafi yaron nan ba malam?
Amarya, makabartar da wanda ita ka kabari, wanda ije makabarta i zauna akan mumbari. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya zauna akan garwashin wuta Garwashin wutar ya ƙona tufafinsa, ya je ya taɓa rigarsa, ya taɓa jikinsa, ya ƙona shi. Shi ya fiye masa sauƙi akan ya zauna akan kabari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma su Ilu ba wai taka kabari da yake da bala'i ba, ba zama akan kabari da yake da bala'i ba, ba yin fitsari da yake da bala'i a makabarta ba, zuwa suka yi za su yi kaɗe-kaɗe da raye-raye da mata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi idan a baya ban wa Ili rashin mutunci ba, idan a baya ban wa Ili rashin mutunci ba, to akan wannan wallahi tallahi sai ne wa Ili rashin mutunci abin da bai taɓa zato ba sai na yi masa.
Allah Ubangiji ya shirya, kai haƙuri malam.
Yawwa.
Akan me za ka ɗauki ƙafa ka bar garin nan ba tare da wani dalili ba?
Tun da zo cikin garin nan ba ni da kwanciyar hankali, kullum cikin tashin hankali nake. Yau wa'yancan su biyu ne, gobe wa'yancan su biyu ne, ka ce wani ɓarawo. Alhalin ga inda nake ta hankali na a kwance, ba dan ma na shiga wannan matsala ba me zai kawo ni wannan garin? Gaskiya tafiya zan bar garin nan. Sannan zama ma a gidan an hana ni, ko da yaushe shikenan ni ina bayan gari. Barin garin nan zan yi wallahi gaskiya.
To ni kuma hakan nake gani wannan bayan garin da ake kawo ka kamar wani kwanciyar hankali ne a tattare da kai. Saboda garin nan muna da 'yan daba da 'yan iska fiye da yadda baka tunani.
Dakata da Allah, ba maganar gata. Wanda irin gata ne ba za a baka ka huta ba ko ina ka zagaya sai a dinga killace kai ka ce wani mai laifi. Wallahi tafiya zan yi. Kuma alhalin dama na zo ne saboda na samu relief, na samu kwanciyar hankali. Saboda a can ina cikin haula, kai ka san da halin da nake ciki a can. Ga mahasada ta ko ina, ga kaza ga kaza, abubuwa abin da ban ba ma a ce na yi. Har wannan sharin kisan da aka zo aka yi. Kuma na tona ma an samu relief. Ana ganin na zo ƙauye nan ɗin ma cikin tashin hankali kullum a ɓoye. Tafiya zan yi wallahi.
Abin da ya kamata a ce mun dage da yi addu'a shine mafitan mu. Ita kaɗai ya kamata a ce mun dage da yi.
Haka ne gaskiya, addu'a ita ce mafita kuma. Amma dai zan ƙara nazari akan abin.
Allah ya sa mu dace.